Da Allah ta'ala jarabe ka da shi a duniya ba shi ne nuna cewa in ka je aljanna kana cikin makaskanta aljanna ba. Ba shi ba ne, ba shi ba ne. Lallai zaka samu wasu daga cikin duniya nan wanda idan ka kalle su hatta kayan jikinsu zaka yi kyama, hatta yanayin zaka kyashin su, kaga wannan mai waye shi, amma kuma manzon Allah ya ce da zai rantse da Allah sai Allah ya kuɓutar da shi. Da zai rantse da Allah sai Allah ya kuɓutar da shi. Akwai a taƙaice akwai dan wani kisa da wani malami ya kawo cikin littafinsa na wani bawa. Shi bawan yana cikin wanda ake sayarwa ne, an kasa su. Shikenan sai ya fita irin ɗan zagaye ɗin an ba shi dama, sai haɗa wani bawan Allah. Bawan Allah sai wani abu nan ta haɗa su, sai roƙa Allah kan wani matsala tsakaninsu, sai kuma Allah ya biya ma wannan bawan Allah buƙata nan take, nan take. Shine da ya ga haka sai ya dinga bin wannan bawan, ya dinga bin shi, ya dinga bin shi, sai da ya ga inda ya shiga, sai ga ai inda ake tara bayi ne. Shi bai san bawa ba ne, ya ɗauka ɗa ne. Da ya je ya dawo sai ya shiga ciki, ya ce da Allah na neman wani ne mai sifa kaza da aka ce a to ga inda suke nan ai. Sai aka nuna mishi, ya shiga sai ya ga wannan, sai ya ce to shi cikin bayan nan wannan nake so. Sai mai sai da bawan sha, me za ka kasalalle wanda bai iya komai ba, ka kalle shi ba, me za ka yi da shi? Ga bayi wanda za su yi maka aiki ka samu ka amfani da su ka yi kaza, za ka ɗauki wannan? Ya ce a'a, ni ina son wannan ne. Shi kuma wannan bawan Allah, shi bawan sai ya gane wannan mutumin, ya yi ciniki, sai ya kira shi gefe kafin ya biya kuɗi, sai ce kai koya aka yi haka? Sai ce ai na bibiye ka bayan wancan matsala, na bibiye ka na gano inda ka shiga sai na shigo. Ya ce to ya aka yi? Ce ai kaji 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 abin da ya faru. Ya ce to yanzu kai ma ka gano wannan abin da nake tunani, domin yana tunanin lallai akwai wani baiwan da Allah ya mishi ma. Sai ya ce eh. Sai ya to ina zuwa. Sai ya shiga, sai alwala, sai sujada ga Allah, ya kalla gaba sai sujada ga Allah. A cikin sujadan sai ya ce ya Allah, ya Allah, ina roƙonka kar in dago daga wannan sujadan face ka ɗauki raina. Ya ko kifa kanshi, sai Allah ɗauki ran. Sai Allah ɗauki ran shi. Ana jira dago daga sujada, ina aka taba shi bingile ya mutu. Abin da yake tsoro shine kai ya zama fitina ga al'umma. Yanzu ya zo sayan shi ne fa saboda wata matsala ya samu, kaga kila ya zama ana bauta mishi, sai ya tsoro. Kaga bayan Allah ne, bawa ne cikin bayi, a cikin bayin ma sai ana cewa wai me za a yi da shi, alhali akwai wani sirri tsakanin shi da Ubangiji. Ya ko tsuguna ya roki Ubangiji, nan take Ubangiji ya karɓa karɓaransa. To kar kai tsammanin cewa wai dan kana talauci ko dan baka da komai shikenan, wanda ke da shin ma kila kai kafi shi daraja wurin Ubangiji, kafi shi daraja. Riƙe Allah, ka riƙe bautan Allah. Lallai aljannan nan ta kowa da kowa ce idan mutum ya aiki, ta kowa da kowa ce idan mutum ya aiki. Babu wanda Allah ya haramta masa ya ce ga iya kai ba za mu baka ba saboda kai kaza ne, za mu ba wani da wani ne. Ba kaman mulkin Najeriya ba ne, ba kaman kuɗin Najeriya ba ne, an hana ku, an kange ku, sai waɗanda su suke so su yi kuɗin za su yi kuɗin, sai wanda suke su yi mulkin za su yi mulkin. Ba haka ba ne wurin Allah. Aljanna ta bayan Allah ce, ta kowa da kowa ce. Saboda haka yi ƙoƙari a irin wannan rayuwar da ake ciki jama'a na wahala da wahalhalu, yi ƙoƙari ka riƙe Ubangijinka mutu a kai. Kun gani da mota take ci, take yawan ɗaukar al'umma, to mu yi ƙoƙari mu riƙe Ubangijinmu ta yadda in mun mutu mu samu Ubangiji lami lafiya, mu samu aljannan Allah. Muna fata Allah ta'ala ya yi mana rangwame ya kuma haɗa mu da aljannarsa.